Ya zo wucewa ta gaban gidan sayar da motoci. Ɗan damfara ne. Ya ga wata mota ta burge shi. Ya tsaya ya yi iya tunanin duniyan nan, ta yaya za a iya mallaki wannan mota ba tare da ya ba da ko sisin kobo ba. Ya yi iya nazarin shi, sai ya je ya nemo jaka, ya cika ta da tsummo kara a ciki. Bai yi wata wata ba, sai ya nufi ofishin 'yan sanda. Zuwan shi ofishin 'yan sanda ke da wuya, sai ya ce da waɗanda suke kan kanta yana so a haɗa shi da DPO, domin shi baƙo ne a wannan gari. Kuma tun daga saukan shi a mota ya ga wasu suna ta bin shi, saboda wannan jakan nashi da suke gani a makare ba kayan sawa ba ne a ciki, kuɗi ne a ciki. Ya zo sayan mota ne. Suka haɗa shi da DPO, ya shiga ofishin DPO, suka gaisa da DPO. Ya yi wa DPO duk bayanan nan da na muku a baya. Ya ce wa DPO yana so a bashi tsaro ko na ɗan sanda guda ɗaya ne wanda zai raka shi wajen da zai siya mota, domin ya ga wasu mutane suna ta bin shi a baya a tashar tun saukan shi a tashar. DPO ya amince, ya haɗa shi da ɗan sanda guda ɗaya, suka tafi. Suna sauka a wajen sayar da mota, ɗan sandan nan ya kinkimi jakar kuɗi. Suka shiga wajen nan, suka je suka gaisa da jama'ar da ke wajen. Ya ce wa ɗan sandan ya riƙe jakar kuɗin ya koma can gefe ya jira su. Ya ce ga motar da yake so. Suka yi ciniki suka gama. Ya ce musu wancan odilin shi ne, sannan jakar can da suke gani kuɗi ne a ciki, kuɗin da za a ba da kuɗi za a sallame su na sayan mota. Amma a bisa al'ada na sayan mota, bayan ka gama caje komai, kakan hau ka ɗana zuwa wani waje ka je ka dawo. Shikenan duk suka yi na'am da shi, suka aminta da shi. Ya ce odilin shi da kuɗin za su jira shi, bari ya hau motan ya ɗana ya ji lafiyarta. Ya hau mota ya fita fi. Suna nan suna jira na dawowarsa. Yau ne, gobe ne, tun suna leƙawa har suka dawo suna zuwa da mashin suna dubawa.